Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Hadisin da za mu karanta a ramma, mutum ko shi ya kawo jahilci duniya sai ya gane cewa Bukhari da Muslim nan gaba ɗayansu sun haɗu sun yi ƙarya.
Gaskiya ne.
Ko da dussa aka yi ma ƙwaƙwalwa, wallahi sai ka gane. Hadisin yau muna ga fili ga mai doki kashi na 62.
Haka yake.
A cikin kashi 100 da za mu yi. Dama shi wannan hadisi mun ce ƙwara 100 ne za mu kawo, tun da kuka ce Bukhari da Muslim mai fassara Ƙur'ani suke yi, muka ce a bincika ciki fa akwai ƙarya. Kuka ce a'a, ai duk abin da ke ciki fassara aya yake. Shi yasa za mu kawo hadisi 100, kowanne mu gwada muku ayar da ya ƙaryata, ku kuma ku kawo ayar da ya fassara, tun da kun ce yana fassara Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Ba mu Sahihul Bukhari.
To.
Shi hadisin abin da ya ce, a ɗaga shi Malam Bishir kwamfuta, ga Sahihul Bukhari. Shi abin da ya ce alramma.
Na'am.
Wai idan mutum ya zo yin sallah, abubuwa guda uku suna yanke ma mutum sallah, shine ko mace ta wuce gaban mai sallah, ko baƙin kare ya wuce gaban mai sallah. Cikin abubuwan nan guda uku suka ce ko jaki ya wuce gaban mai sallah, da baƙin kare da jaki da mace.
To.
Wannan hadisi gaya a cikin Muslim ko? To wai ana ba Aisha ita kuma labari, wannan labarin. Ita Aisha kuma sai ta yi nata hadisin, ta ce to mu mata ya za ku haɗa mu ma da kare da jaki? Ta ce babu wani abu da yake wuce a cewa ya yanke sallan mutum. Ta ce ƙarya ne. Shi wannan inda Aisha aka ce ta faɗa a cikin Bukhari ne. Ta ce ba ma abu da ke yanke sallah, ta ce na sha manzon Allah na sallah ya wuce gaban shi ba a komi ba. Su kuma can a Muslim suka ce in dai jaki ya wuce ko baƙin kare ko kuma mace, to yana yanke sallah. To abin da ya ban mamaki ma wanda aka ce karen sai baki, to jan kare fa ko fari?
Kare ko.
Yanzu daga launin fata kawai shi ma ya zama laifi.
Ya yi laifi.
Eh?
Kuma ba shi yi maka shi ba.
Ba shi ya maka shi ba. Kuma za mu shiga cikin Akhdari mu ga shi Akhdari ya ce duk wanda ya kalli muharrama ma yana sallah, ko ya sata cikin sallah, ko kuma ya mi abubuwa uku ne, au man salla bi haririn, ko ya salla da alhariri, abubuwa guda uku.
Ƙwarai ko.
Suka ce sallah shi ingantatta ce.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba a yi haka ba?
An yi haka.
Saboda haka duka za mu biyo abubuwan yau. In muka haɗa waɗannan muka karanta, ko kai ka kawo jahilci duniya, wallahi sai ka gane an yi ƙarya cikin Bukhari da Muslim. Na farko mu shiga alramma.
Na'am.
Wato Sahihu Muslim za mu fara ɗauko ma Sahihu Muslim tukunna. Ɗauko Sahihu Muslim mu hara da shi. A ɗaga shi, shi ma Sahihu Muslim ɗin. Ba sauƙi kenan, Malam Bishir kwamfuta. A cikin Sahihu Muslim aljuz'ul awwal, juz'i na 1, hadisi na 510, wanda Abi Zarri ya ruwaito. Ya ce fa innahu yaqda'u salatahu alhimaru wal mar'atu wal kalbul aswadu. Cewa abin da ke yanke sallar mutum, kana cikin sallah idan wato jaki ya wuce gabanka, ko mace ko bakin kare, to wannan abin ya yanke maka sallah. To kuma a nan a Sahihul Bukhari alramma, idan ka diba Sahihul Bukhari shi kuma gashi daidai nan. Shi a Sahihul Bukhari almujalladul awwal hadisi na 514, an Aisha, daga Aisha, ya ce zukira inda ha ma yaqda'u salata, wato an zo gabanta an faɗi abubuwan da suke yanke sallah, aka ce alkalbu wal himaru wal mar'atu, kare da jaki da doki in suka wuce gaban mai sallah, a'a ba doki ba, mace, sai kare, sai mi, sai jaki. Faqalat, sai ta ce ah, shabbahtumuna bil humuri wal kilab, ya za kuma ku kamanta mu da kare da jaki? Dalilin mi? Ta ce wallahi na rantse da Allah, laqad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yusalli wa inni ala sariri bainahu wa bainal qibla muttajitan. Ta ce ni ina kwance gaban manzon Allah, wanda shi kuma ga yana sallah tsakanina da shi, ni ne ma tsakanin alƙibla shi, kuma yana sallah shi lafiya lau. Ta ce buƙata ma takan kama ni ta tashi, fatabdu liyal hajatu fa akrahu an ajlisa, ya ce fa uziyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wata sa'a buƙata tashi ma za ta kama ni, to sai in ji tsoron kada ma in disturbing din manzon Allah, wato in matsa mashi. Ta ce fa an sallu min indirjilaihi, sai in zare jiki kawai ta kafafuwan shi kawai in hita in jin buƙata ta in dawo. Kai a ƙarshe ma in ka je hadisi na 515, ta ce ya ce a hadisin ya ce la ya kaɗau ha shay'un, ba wani abu ma da ke yanke sallah idan mutum ya wuce. To ga kuma can, kai bari ma in sa malaman su su karanta fa alaramma.
Na'am.
In ba a sa malaman su suka karanta ba, suna iya cewa ai an yi fassara ba daidai ba. To bari a ba malaman ku su karanta. Bismillah, malamai biyu za mu ba.
Hadisi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yaqta'u salatal musalli an yamurra baina yadayhi ahadu thalatha ko an yamurra baina yadayhi. Duk wanda abu ɗaya daga cikin uku ya wuce gabansa, sallarsa ta yanke. Yace alhimaru, ay almar'atu wal himaru wal kalbul aswad, ko kuma alha'idu wal himaru wal kalbul aswad, da jaki da mace da bakin kare. Wani hadisi ya inganta.
To kun ji an ce ya inganta ko? Dan ma ka a ce da'ifi ne. To dama abu yana cikin Muslim. Mu je wani ya ƙara karanta bayan ga shehin hadisin su ai. Bismillah.
Idan kana sallah bakin kare ya wuce ta gabanka, Ibn Qayyim Jawziya ya ce wallahi kar ma kai sallama, ka sake kabbara harama kawai, don babu shakka wannan sallan babu ita.
To abun mamaki, sun ce ai babu shakka wannan sallah babu ita ko? To gaya kuma a cikin Sahihul Bukhari kuma a mujalladi na 1 hadisi na 514, Aisha kuma ta ce a'a, ya za a yi masu a haɗa su da kare wai? Ita mace ta ce ya za a yi mata muku haɗa mu da kare da jaki? Ta ce ba wani abu ma da yake yanke sallah kwata-kwata. Ta ce na sha wuce gaban manzo Allah ba ya komi ba, sallah kuma tana nan, ya ci gaba da sallar shi. Yanzu da Allah za a haɗa hadisan ne ya zama an yi aiki da su?
Bai yiwa.
Sadda fa za ka yi aiki da wancan sai ka karyata wancan.
Ƙwarai ku.
To kuma ga mai Akhdari, ku gama, shi ma yana jiran ku. Babun fi sahwi, wanda ya ce wa man salla bi haririn, duk wanda ya salla da alhariri, au zahabin ko zinari, au nazar muharraman ko ya kalli mace muharrama shi, au saraka ko ya sata fi salati a cikin sallah, suka ce fa huwa asim, mai sabo ne, amma wa salatuhu sahihatun, sallar shi ingantatta ce.
In ji mai Ahalari.
In ji mai Akhdari shi kuma satawa cikin sallah, au saraka ko ya sata fi salati cikin sallah. Wannan Akhdari ne, yana gidan kowa, ba an ce rariya ce mata ta sallah ba?
Ƙwarai ku.
Cikin shi ake gyara sallah ko? To cikin shi aka ce in kai sata cikin sallah, sallah ka ta inganta. To me yasa ake sace muku waya a masallaci?
Ƙwarai ku.
Ko a sace muku takalma? Saboda shi wanda ya yi abin an ce yana da sallah.
Kuma ya yadda.
Kuma ya yadda. To shi kuma Allah daga cikin sharuɗan da aka ce waɗanda suka yo mu baya a wajen manzo Allah suka yo hijira ma, sai an gaya musu babu sata a musulunci. Ya ayyuhan nabiyyu idza
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن.
Ya isa. Kaji matan da suka zo mu baya sai aka ce sai an gaya musu wala yasriqna wala yaznina, ba sata cikin addinin musulunci.
Ƙwarai ku.
To shi wa idan kai sata cikin sallah, daidai da kabli ko ba ba ce kana da ita ba. Kaga dai akwai abubuwan da ake su ce za a yi kabli ko ba ko?
Ƙwarai ku.
To shi a wannan kwata-kwata ba kabli ba ba ce aka yi satar da kai mutum wa ku zo sallah ka tuna ha'inci ba. Sata abokin da kake sahu da shi kai mai sata, aka ce sallah ka ta inganta.
Hankalin shi baya ga sallah.
Kwata-kwata ba ga sallah yake ba. Shi kuma a ka'idar sallah sai da aka ce in za ka yi sallah daga cikin sallah, sai da aka lissafa sharuɗa na sallai. Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Allah ya ce masu imani waɗanda suka yi nasara a sallar su, wanda Allah ya aishe sallar su, allazina hum fi salatihim khashi'un, shine waɗanda suke tsoron Allah a sallar su. Sallah dan Allah a sata, sata tsoron Allah ne? Mai tsoron Allah ya yi sata?
Bai yiwa.
Hmm?
A'a.
To ana son cikin sallah ya zama akwai tsoron Allah. To sai ga mai Akhdari yanzu, saboda Allah duk yadda muke ƙauna mai Akhdari, me zai hana wannan magana a cire ta?
Dole ne.
Tunda Allah ya ce bayi Allah na ƙwarai, allazina wa ibadur rahmani allazina yamshuna
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Dakata a wannan wurin, ce akai wallazina la yad'una ma Allah.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Ya isa, kaji gaskiyar labari. Duk wani abu na laifi a addinin musulunci ba inda za a baka ticket. Ka diba wannan wa cikin sallah jama'a, sallah ba.
To.
To tambayar da gare ni shine, yanzu waɗannan abubuwa a gaya min aya da ta fassara. Ina aya wadda ta ce kai sata cikin sallah?
Ba aya.
Amma ga wadda ta hana ba cikin sallah ba, haramun ne ma kawai Allah ya hana sata.
Gaskiya ne.
Kaji ɗaya ko? To na biyu kuma, ina aka ce ma baƙin kare da kuma jaki in suka wuce baka da sallah gaban ka? Ni abin da ya ban takaici a hadisi nan da aka ce wai karen sai baki. Ni wai don Allah, yanzu misali in ana maganar launin fata, to yan Afirka an shi ba da su?
A'a.
Ko shi wanda ya karanta wannan hadisin ya ce bakin kare.
Ƙwarai ku.
Ba malam Tunkuza ba ne?
Haka shi ne.
To yanzu don Allah yanzu in aka ce ba a san sallah baki, duk mu Afirka an shi sallar mu. Ba malam. Don Allah ku riƙa yin abu na hankali. To yanzu da mun ce a zare wannan abun wai daga cikin Bukhari, sai a ce sun ƙaryata manzo Allah. To sharri sun ɗauka wai har yanzu yana aiki.
Ba aiki.
Yanzu sharri ya ba aiki, masu ƙarya suna dole he hujja in kuna da ita, amma sharri ya ba ci kwata kwata.
Gaskiya, kowa ya san gaskiya.
Kowa yanzu ya san gaskiya. Yanzu irin sharrin da kuka yi ma 'yan Shi'a da, 'yan Shi'a sun sha sharri.
To.
Su kuma ka san 'yan Shi'a, ka san wani abu nasu su duk abin da ya karyata ayar Qur'ani, su ka san kamar yadda masu ƙarya suna suke da Bukhari da Muslim, a ce duk abin da ke ciki gaskiya ne. To 'yan Shi'a ba su da wannan littafin.
Gaskiya ne.
Ko Kafi da su Biharul Anwar sun ce duk abin da ya saba ma aya su ba su yarda da shi ba.
Gaskiya ne.
To haka yanzu ka diba ɗan ɗariƙa, shi ma bai yadda abu ya taɓa mutuncin manzon Allah.
Ƙwarai ko.
Ya ce ya yarda da shi.
Bai yiwu.
Ko ya karyata Qur'ani, bai yarda da shi. Su kaɗai ne suka ware wasu littattafai suka ce duk abin da ke ciki sai dai a mutu gaskiya ne.
To.
Saboda haka mu aje wannan.
No.